Amma har yanzu technology ta duniya ba ta kai inda za ta yin transfer kin matière ba. Matière, ana ma kasan matière ne ko? Yanzu kaga hullan nan tau da nake saye da ita, har yanzu babu technology da za ta ɗauke ta ta kai ta America a cikin 'yan sakanni. Akwai ta? Akwai ta? Transfer kin matière. To Qur'ani ya ba da labarin wannan. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Gadon Balkisu da ran shi da lahiya ta yi an ka ɗauko shi an ka kawo shi jik. Ka faɗa mai wace ƙasa ta da irin wannan technology. Dama ina magana wani Najeriya kai malam ya barko ta. Malam ya barko ta. Eh, alƙur'anin ce shi dan Qur'ani. Raka ya tara.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa, yau muna 26 ga watan 6, hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 miladiya haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam shekara ta 2025 a lissafin kalanda ta malaman coci kamar yadda suka tsara ba tare da wata hujja ko dalili ba. Haka ne ko arma? Ba mu muka faɗa ba, suna suka faɗa da kansu. Suka ce babu wata nassi a cikin Bible ko a cikin tarihin Kiristanci da ya san ranar da an ka aihe su Almasihu. Su da kansu sun faɗi haka. Amma zama na aka yi aka ce to kawai ai ci duhu. Sai an kai ci duhu an ka wawuru. To ka gani duka irin waɗannan waɗanda suke karatun Kiristanci za su yi ta gani irin waɗannan abubuwa. An gane ko? To Allah ya kyauta. To za mu tashi ne a safha ta 544 cikin muƙama ta 47. Haka ne ko? Yawwa, kafin mu shiga cikin karatu gadan-gadan, yau littafi biyu ne da a samun damar yin karatu. Na farko za a yi karatun muƙama, na biyu kuma za a yi karatun risala. Dalili kuma akwai mun shigo cikin sallah kuma an zo kan Fatiha. Mun yi bayani kan kiran sallah da kurakuran da ke ciki da iqama. To Fatiha ma tana ita tafi buƙatar, tafi cancantar a tsaya a yi bayani kanta. Ɗai kenan. Na biyu kuma in an zo wajen surori, to nan ma fa akwai wani aiki. Amma surori suna da yawa, za mu ɗauki sura guda 10 kawai. Sai a ɗauki biyar wani sati daga alamtar zuwa abin nan, da biyar kuma na ƙasa, sai zaman to kenan su ma an ba su sati 2. Muna ganewa? Dalili kuma saboda sura 10 alamtar Alaramma, har da in ana ƙiyamun laili sallar asham, dama ai da suna ake yi ko? Tunda ba a wajauta ba sai ka tai bakara. Eh, in ma galibin masallatan mu da ai daga alamtar zuwa ƙasa ne ko? To kaga suran nan guda 10 dai da ake yawan maimaita karatun su, ya kamata a dan yi bayani kan kurakuran da ke ciki. Wannan shi a dalilin da yasa karatu ba za a yi gaugawa ba, a tsaya a yi mai kyau. Awo. To amin amin. Ina ga yanzu sai mu shiga ko. Can cikin safha ta 544 a cikin muqama. Yace falamma shahidtu ko mausimahu, domin nan ana maganar an zo wajen mai yin ƙaho kenan. Yace falamma shahidtu, lokacin da na zoma mausimahu ai makanahu, wurin shi kenan. Kalima ta mausim, an gane ko, jam'in ta almawasim. Almawasim ismul makani ne ko ismu azzaman yana ɗauka daga wasama, riƙe da kyau, wasama ba wasama ba. In an ce wasama bisad, Yasimu ana nuhin ya aibanta shi, ya yi mi, ya aibanta shi. Shi yasa Mutanabbi yake cewa wa sharru ma yuksibul insanu ma yasimu. Amma an ka ce wasama da sinun, yasimu shine yayi ma abu alama. Ana cewa wasama dabbata, ai ja'ala laha alamatan. Wa wasama alfarasa kawahu ma athara fihi. An gane ko? Bi alama kenan. In an ce an yi ma doki alama, kun san da dabbobi ana musu kamar abin da ake cewa wuta, an yi musu wuta, ai wasu ai musu kaza don a bambanta su. Eh, musawwimin, na'am. Nan malamai sun fassara shi da masu rawani, kuma wasu sun fassara shi da masu alama. To shi yasa suka ce rawanin shine alamar su, ba cin karo ne suka yi da juna ba. Mun gane ko? Wal khailil musawwama. An gane ko? Sannan ana cewa wasama fulanun bi kaza, ya sifanta kenan wane da kaza. Ina fata an fahimce shi, ai mai yazahu bihi. To sai ya zaman to kenan wasama sahifata damaghaha, addamhu as-sahifa takarda, an ce wasamaha, ma'ana yayi mata alama, ko damaghaha ya nade ta, ya sa mata alama, abin da suke shi ma kashe ko stamp. To shi dai al-mausimu daga alama na sai a ce mawasim. An gane ko? Mawasim sai zaman to mi jam'i ne na mausim, wurin da wato wurin da mutum yake. Mun gane wannan da kyau ko? Yawwa. Amma kuma intabe, akwai wasama yasimu na alama, akwai wasuma yasumu wasamatan, shine hasuna, yayi kyau, abu yayi kyau. To wancan na mawasim daga wasama ne, domin shi yana ta'addi, amma shi wanga wasuma ba daga gare shi ne an karbo almawasim ba. Rike da kyau, mun gane da kyau da aiko hau dukkan su da sinun na. Shi wancan wasama ne fa'ala, wanga kuma wasuma fa'ula. Kenan mawasim daga wasama ne, ba daga wasuma ba ne. An gane? Hau mutai ko? Yace to washahattu, sai na kalli misamahu, alamarsa, shine alamarsa ko fuskarsa zaka fassara da Hausa, ba sani ko mun fahimta ba. Misam, shi ma misam ɗin nan daga dai wasama ne, wasuma ne shi ko. An gane ko? Tunda manzar fuskar shi ita ce ake kallo, ainihin ne wurin kyawun mutum. Ko kuma ka ce asalin shi miusamahu ne, daga wasama yasimu, miusamahu, sai an ka ce misamahu. Kamar da an ka ce mi'ad, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, asalin shi mi'ad. An gane ko? Yawwa, Alaramma, dan mu gane wannan. Da mizan daga wazana yazinu, sai an ka ce maroko a ce miu miu, sai an ka kasra ta yi nauyi tare da wasu, an ka ce mizan. Wa auful kaila wal mizana bil qist. Sai ka koma cikin sarf, babul ibdali wal qalb. Yace to wa shahadtu mi samahu, na kalli fuskar sa da kyau, ra'aitu shaykhan, sai na ga wani tsoho dattijo ko lattizo, hay'atuhu nadhifa, kamashi ma'ana tana da tsarki, ma'ana yana cikin tsafta, shine hay'a ko daga ha'a ya ha'u, yayi kyawu arma, eh, kama kenan. To ya ce wa harakatuhu khafifa, harakatuhu motsinsa, khafifa wato mai sauƙi, ma'ana akwai gaugawa, domin abu na da sauƙi, galibin abin da yake da nauyi babu gaugawa tare da shi, ko ba ka nan ba ne? Galibin abin da bai da nauyi, ko ba ka nan ba ne, sai ga yana da wato akwai gaugawa tare da shi. Daga khaffa ya khiffu ne, khafifan shine abu mai mara nauyi, ko ba haka nan ba ne? Ko mu ce wanda bai da nauyi. Shi yasa ma Allah ce ma Fir'auna fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Kaga khaffa ya ɗauki hankalin mutanen shi ba komi ba, ma'ana ya waiwatar da su, ya sagartar da su, fa ata'uhu, sai sun kai mai da'a. Eh, ha al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Khaffafa daga kaga shi wancan khaffa thulathina, khaffafa kuma fa'alana, an ƙara mishi wato shadda. Yace to wa alaihi, kuma a kan shi, ko ka ce a kewaye da shi, minan nazarati, masu kallo, an gane ko? Atwaqun, jama'a ta kewaye shi, jam'i ne na tauqun. Tauqun kuma ita ce sarƙa, muna ganewa? Tauqun ita ce sarƙa, jam'inta atwaqun. Mun gane wannan ko?
Asalin fi'ilin kuma daga taqa ya tuqu idza qadara ala shay'i. Taqa ya tuqu, amma in an ce a taqa an ka ƙara alhamza sai a ce yutiqu. Eh, to yutiqu na asalin shi yutwiqu ne, ma'ana da thulatin da ruba'in duk suna ba da ma'ana iko. Wa 'alal ladhina yutiqunahu, to asalin shi kuma daga kewayewa ne, saboda ma'ana ƙarhinka ya kewaye wa'annan abin, ma'ana zaka iya yin shi. Mun ji wannan da kyau. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Kaga in ka to taqa sai ka iske daga tawaqa ne. Mun gane ko? Can zaka diba shi kenan. In ka ta cikin sarf baka zuwa ka ce ta'un alifun qafun, a'a, ta'un wawun qafun, can zaka sami taqa. Bale ilmu taqa yanzu ilimi ne wanda yana da ƙarfi sosai, suna kiran shi ilimi na energy, ilmu taqa. Muna gane ko? Ilmu at-taqa, energy. Ah na'am, ilimi ne wanda suna takama da shi yanzu, amma malamai suke cewa har yanzu ilimin energy da akwai a wannan zamanin, wanda ya gabata ya fi shi. Muna ganewa? Ilimin energy, ilimi da Allah yake bayarwa na kudura, ma'ana wanda ya gabata a can da ya na yanzu. Mu yanzu muna ganin technology, ko ba kanan ba ne? Muna ganin salula, muna ganin internet, wanda ke gabascin duniya yana magana da wanda ke yammacin duniya kai tsaye, kuma ya gan shi kuma su yi magana, ko ba kanan ba ne? Duk da kuma ilimin energy suke amfani da technology, malamai suka ce na da ya fi na yanzu. Dalili kuma yanzu suna transformen, suna transfer kenan, transfer ne na liaison da ake kiransu liaison da alramma onde e liaison da idan ka rubuta takarda a salula a yanzu za ta je a America, ba wanda ka rubuta ce ta je ba, a'a, sura ta ce za ta isa a can. Ba sani ko na fahimta ta ba. Mun gane ko ba mu gane ba? Idan ka yi sauti, ba sautin ka ne zai zo ba, surar sautin ita ce za ta isa can a sauran wurare a duniya yanzu cikin WhatsApp. Muna gane ba? Amma har yanzu technology ta duniya ba ta kai inda za ta yi transfer kin matière ba. Matière, ana ma ka san matière ne ko? Yanzu kaga hullan nan tau da nake saye da ita, har yanzu babu technology da za ta ɗauke ta ta kai ta America a cikin 'yan sakanni. Akwai ta? Akwai ta? Transfer kin matière. To Qur'ani ya ba da labarin wannan. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Gadon Balkisu da ran shi da lahiya ta yi, an ka ɗauko shi an ka kawo shi jik. Ka faɗa mai wace ƙasa ta da irin wannan technology. Dama ina magana wani ina jiran kai malam ya barko ta, malam ya barko ta. Eh, alƙur'anin ce dan Qur'ani raka ayi hattara, ba a son ka faɗi magana babu dalili, don akwai waɗanda annan suna kwanciyar aska. Yawwa, to wa alaihi, a tare da shi, minan nazzarati, masu kallo, atwaqun. Nazzara jam'i ne na nazzar. Nazzar fa'al, siga ce ta mubalaga, sai an ka ƙara ta'un sai ya koma jam'i. Nazzara, masu kallo. Muna gane ko? Yawwa, daga nazara yanzuru ne. To amma sai mu yi hattara, ma ismul ala a larabci sanannu ne, mif'alun da mif'alun ne, an gane ko? Su guda uku ne. To sai an ka samu yanzu larabcin zamani ya ƙara fa'ala don ya ba da ismul ala, wadda can da a larabcin da babu ta. Muna ganewa? To kan haka malaman majma'al lugha alqahira sun kai zama, shin kaka ya halatta a sa wannan siga ita ma ta shiga cikin ismul ala ko bai halatta ba? Sai suka yi nazari, suka yi nazari, sai suka ce ya halatta. Shi yasa kenan yanzu tabarau, alramma, tabarau, ko mu ce verre, ko mu ce glass, me ko gilashi, me ake kiran shi da larabci? Ya nazara. Kaga ismul ala ne ta annazaru. Firjin, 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 frigo, mi suna ne? Eh, sallaja, fa'ala, alatun tusallij. Tau sai eh? Ghassala, alatul ghasl. To shikenan, sai sun ce ya halatta, sai ka riƙi, ba ni faɗa ba. Eh, jawwal, ana cewa jawwal, jawwal ai fa'al ne kina, alatun ai fa'al kin ta'un din ƙara ta ina an kai don ta ba da sunan ala ce kenan. Mutai ko?
Eh? Shi kanshi jawwal kin Larabawa ɗauko shi ne suka yi, ba nasu ba ne, tarjama ce. Jawwal. Domin sunan portable ne. Portable kuma shi asalin shi kalimomi ne guda biyu a ramma. Kalimomi ne guda nawa? Guda biyu. Sai ka koma cikin ilimin morphology. Arama. Kalima ta ƙarshe ta Ingilishi ta, ta farko ta Faransanci ta. Daga le verbe porter shine ɗauka. Porter, ɗauka. To ita ko able da English tana nufin capable. I am able to do that. Je suis capable de le faire. To sai an ka ce por, sai an ka ƙara able, abin da ana iya ɗauka tai. An gane ko? Abinda ana iya ɗauka tai, to shine portable. Duk in ka ji able kinan ta zo, abin da yana yiwuwa in ba an ƙara mishi kishiyar shi ba a gaban shi. Muna ganewa ko? Yawwa. Changeable, wai wasu tabaro ne masu canzawa. Le verbe changer, kenan changer, able, capable de changer. Muna gane? To Laraba sai suka ce jawwal saboda Turawa su suka kirkiro tsarin salulin ne. Muna ganewa? To kenan jala ya julu yana yawo, jawwal kamar abin da ana iya ɗauka ta a yawo da shi, ko kuma ana yana yawatuwa. Hasub shine mi? Sunan ordinateur ko? To ai English ta computer daga le verbe compter ne, abin da yana iya lissafi mai yawa, computer, compter. Sai an ka ce hasub, fa'ul, sigatul mubalagha ce daga hasaba yahsubu. Na tsaya bakin nan. Eh, bari bakin nan. Gakka zamna haka nan kai ta tahiya, ana ta tahiya da kai hakan ga sagaga, wallahi ka waye ma ilimi. Saboda duniyar da muke ciki ta yanzu fa, in baka da karatu mai kyau, yanzu na ana wasa da hankalinka. Yawwa, to mu tahi, in ji Malam Bello Yabo na Sokoto. Yace to, wa harakatuhu khafifatun wa alaihi an-nadharatu atwaqun wa min az-zihami, sai ce mi? Tibaqun. Wa min az-zihami, daga taro, kana cewa taron jama'a ko ka ce turmutsitsin jama'a, kana wasu na cewa turmutsitsi, an gane ko? Az-ziham asalin shi, wato fi'ilin shi yana daga cewa abin nan ne, daga zahama ne. Na fata an fahimce ni. Zahama sai a ce yazhamu, shine ma'ana jama'a ta taru, yazhamun nasu. Kuma ana iya cewa zahamahu, zahamahu yana iya zamantowa lazimi, zahaman nasu, mutane sun taru. Kuma zahamahu ay dayaqahu, ya matse shi. Izdiham, daga nan aka samu izdiham. An gane ko? To wa min izdihami, jama'a ta mutane, tibaqun, ma'ana jama'a bayan jama'a, tabaqatun ba'da tabaqa, wata jama'a bayan wata, shine tibaq. Shi kalima, shi ko fi'ili na tabaqa sai kai hattara da shi. Akwai fi'ilin shi amma ba wannan ma'ana yake basuwa ba, babu fariha. An gane ko? Tabiqa yatbaqu ay in damma, tabiqat yaduhu ay in dammat. Ba watin tibaqa, shi wannan tibaqan ai wancan na wani saman wani ne. An gane ko? Amma an ce tabiqa ba ana nufin ya hau saman wani ba, a'a, in damma wa laziqa, wa lasiqa bi shay'i, ya haɗe da shi. To mutai ko? Yace to wa baina yadayhi, a gaban shi, kaga yadai hannaye, yadaihi asalin shi yadaini ne. To saboda idafa sai an ka shahe nunun, dama da jam'un muzakkarus salim da musanna in za a yi musu idafa sai a shahe mi? Nunun. Sai an ka ce yadai, ba a ce yadainihi ba, ba a haka nan. Sai an ka ce yadai, tunda za a idafa sai an ka shahe sai an ka ce yadaihi, hannayen shi. To amma baina, illa suka ce baina yadai ba suna nufin gaban hannayen shi ba, a gaban shi ake nufi, domin duk abin da ya shiga gaban hannunka ya shiga gaba gare ka. Uslubi ne wanda Laraba suke amfani da shi. An gane ko? Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Kuma sai kai hattara, wani lokaci an ka sai baina yadai da khalfihi ana nufin ta ko ina. Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu wala min khalfi. To sai wani mahaukaci ce to an shimalihi wa an yaminihi da fawqa da tahtahu. Kaji hauka, min kulli jihatin ake nufi in baka san Larabci ba. Wa baina yadayhi, gaban shi wannan mutumin tsohon, fatan akwai wani yaro, ko ba shine fatan ba?
Kalima ta fata tana ɗaukar yaro, kalima ta fata tana nufin mai yi maka hidima, kalima ta fata tana nufin jarumi. Sha'ir ya ce kunibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi innal fata man yaqulu ha ana dha laysa al fata man yaqulu kana abina. Al fata jarumi yake nufi, kuma jami'i shi na zamantowa mi alfitiyan, ko ba ka nan ba ne? Kuma shi na iya ɗauka fitiya, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa qala li fityanihi ij'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idhan qalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. To wa bayna yadayhi, gaban shi fatan yaro, kasamsama alramma samsama, wato shine kamar samsama. Samsama shine wato takobi, sunaye ne daga cikin sunayen takobi. Dama a Larabci abubuwan da ke da sunaye da yawa akwai takobi, akwai zaki, an gane ko? Suna da yawan sunaye, da kuma taguwa, raƙumi yana da yawan sunaye a Larabci. Da giya, giya ba ta da sunaye ƙwarai irin waɗannan, amma takobi saboda abin yaƙin su ne, taguwa saboda abin hawan Larabawa ne, ana gane ko? Suna da sunaye ƙwarai da gaske. Amma giya ba ta kai su ba, kamar tana shigowa cikin martaba ta biyu. Dush a sunayenta ba ta da yawa sosai, don kaga an karanta waɗannan, ba ta kai su ba. Abinda adda suna da yawa duk a Larabci ba a kai doki ba da abin nan da zaki da takobi. Tun da takobi sun ce yana da suna 1000 a Larabci, wasu sun ka ce a'a, suna guda na gare shi, sauran duk sifofi na. An gane ko? Sun ka ce shi na da suna 1000 a Laraba. To saboda Larabawa lokacin jahiliya ba su da aikin layaki. Ka ka karanta Ar-Rahiqul Makhtum na Imam Mubarakfuri, in ka diba cikin muqaddima halatul arab qabla al-islam, ka diba gani halatuhum siyasiyya da ijtima'iyya da iqtisadiyya, zaka ga mamaki. An gane ko? Shi yasa Allah ce wai in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Ba abin da zai gyara mutane in ba musulunci ba. Da Ingilishi da Faransai da economy da technology wallahi ba su gyara mutane, saboda ba su hana ɗan adam cin amana. Waɗanda sun kai kowa technology suna sun kai kowa cin amana duniya. To ina ilimin su kai su? Har ku to kuna muna ƙarya. Kasamsama ko ya ce kamar takobi, jam'in shi samasim Alaramma, samasim. Sai ce mi mustahdifun lil hijama. Mustahdifun ya fuskanci kenan, yayi niyya kenan, ma'ana ya shirya, shine mustahdif. Asalin alhadafu shine mi? Shine wato kamar a ce ka sanya abu gurinka, shine alhadaf, ko ba ka nan ba ne? Dan ƙarƙashin wannan alhadaf kana iya hitar da maudu'i 1000 Alaramma, 1000, maudu'i 1000 Alaramma. Billahi ne. Muna gane ya? Bari in baka misali a ramma. Yanzu misali idan akwai makaranta, makarantun da akwai kowace makaranta, bari mu ɗauki jami'o'i, tattaro duk jami'o'in duniya, kowace jami'a tana da ahdaf, burin da take son ta cimma, sai ka yi dirasa a kansu. Ko ƙungiyoyin duniya, wani irin buri suka son cimma? Ko fati fati na duniya, wani irin buri suka son su cimma? Dan adam kowa yana da buri, wani buri ne yake son ya cimma? Mawdu'i 1000 ne zaka yi zuwa. Haka da aka sai a ɗanyi maka wayo kawai ka zo ka ce ahdaf الأهداف الأساسية لهذه الجامعة العريقة المباركة ندرسها دراسة وافية. Ka ƙari ya magana ta ƙare. Ahdaf, babu wani aikin da za a yi duniya babu burin da ake son a cimma. Al-ahdafu tarbawiyya, al-ahdafu al-ijtima'iyya, al-ahdafu kaza, al-ahdafu kaza. Ko wani aiki duniya na da ahdafu ƙarƙashin shi, sai kai dirasal mawdu'iyya ka ƙare. Alrama hiye da 1000. Amin amin. Wallahi duk za mu haɗa muku wa, saboda irin waɗanda abubuwan ba haɗa ma sunan da nan sai a cimma. Kaga in ka gane wannan kawai sai ka abin nan shikenan. To fi'ilin shi menene? Sai a ce hadafa yahdifu, ko ba karan ba ne? Eh, hadafa yahdifu kenan ya nufaci abu. Yawwa. To ina ganin kuma wasu Larabawa suna cewa hadafa yahdufu, akwai masu yi mai domma. Ka san akwai fi'ilin da zaka iske yana da Fiye da babi biyu, sai ya shiga cikin babi ko uku. Wani lokacin ma'ana ta canza, wani lokacin kuma ma'ana ba ta canzawa. To sun kace ana cewa hadafa yahdufu, kuma ana cewa hadafa yahdifu. To wanga yahdifun shine mutane sun kai sani. To mustahdifun ya shirya tsaf lil hijamati don yayi mi? Yayi ƙaho. Wa shaykhu, tsoho, yaqulu lahu, yana cewa araka, ina ganinka, qad abrasta, ka bayyanar da rasaka, asalin shi ra'saka na, sai an kai takhfifi, rasaka kanka. Ina fata an fahimce ni. Kaga abraza ruba'ina, an gane ko? Baraza shine abu ya bayyana da kanshi, ya buruzu yana bayyana, an gane ko? Baraza ya buruzu ya bayyana, wa taral arda barizatan. To abraza sai zaman to kenan yanzu an bayyanar da abin, sai alhamza ta zalli ta'addi. Yace qabla an tubriza qirtasaka, kafin ka bayyana mi? Qirtasaka, takardarka, ka fiddo kanka kafin ka fiddo takaddarka. Qirtas ko shine mi? Takarda. Asalin kalimar kenan, wato takarda take nufi. Ina fata an fahimce ni. Eh, amma na abin da ke nufi kafin ka hiddo kuɗi. Eh, don haka kun san ai da masu ana yin akwai kuɗi da ake yi da takarda ko? Tun da zamanin nan ba galibi a yanzu kuɗi da takarda ne ake yin su. Yace ibaratun anil ad-darahim wa asluhu qit'atu bayadin ko fiha qiradatu dhahabin aw hiya dirhamun min an-nuhasi. Kaji dai ko dirhami na nuhas, bakin karhi gaci kenan. Yawa, mumawwahatun bi shay'in, wanda an kekkewaye ta bi shay'in min al-fidda, an kewaye ta da abin nan da azurfa, yuta'amalu biha fi shami, a ƙasar Sham. An gane ko? Yace fiha qirada, qita'atu bayadin fiha qirada, qiradatu zahabin, ma'ana akwai dan bungu, kana cewa bungu ko dan baskaci. Eh, to shine qirtas. Amma yanzu galibi suna amfani da ita takadda, jam'in shi qaratis, qaratis. Alaramma ko ba ka ba ne? Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim, kaji mufrad da ya hito cikin Qur'ani. Sannan ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira. Duk sun zo cikin Qur'ani, a alqur'ananci. Yace qabla an tubriza qirtasaka, kahin ka bayyana takardarka, ma'ana kahin ka ba da kuɗi, tunda aiki ana son a ga kuɗi. Yace wa wallaitani, ka juyo mini, qadhalaka, ɓoɓuwar kanka. Asalin qadhal sun ka ce abin da a tsakanin ma baina mu'akharin ra'si, an gane ko? Eh, kamar abin da ma baina al-udhnaini kenan min mu'akharin ra'si, abin da daga bayan kunnuwa, daga nan bayan kunnuwa zuwa abin da ya baya ɓoɓuwar kai, shi ake kira qadhal. An gane ko? Shi ake kira qadhal. To ƙeya, kana iya cewa ƙeya. Jam'in shi kuma Larabawa suna cewa ƙuzulun, ƙuzulun, sai su ce kuma aqzilatun, aqzilatun, aqzilatun ko ƙuzulun, jam'i kenan. To sannan kuma Larabawa suna amfani da fi'ilin shi qazala, sai a ce yaqzilu, allazim kenan. An gane ko? Qazala fulanun, an gane ko? Qazala fulanun ay sara fil amri, ma'ana ya shiga cikin abu da gaskiya. Ina fata an fahimce ni. Kuma ana iya cewa qazala fulanan ay daraba qazalahu, ya bugi bayan shi. Kun san Laraba suna da wani abu, in akwai gaba ga mutum kawai sai a yi amfani da ita sai a yi fi'ili. An gane ko? Yanzu kaga ra'as kai, in an ce ra'asahu ya bugi kanshi, to qazal kokowar kai, qazalahu ya bugi kokowar kanshi. Kuma in sun ce qazalahu wani lokacin suna fin tabi'ahu, ya bi bayan shi, saboda dama nan ne kokowar kai kenan. An ce abu qazalahu ai ittaba'ahu, ya bi bayan shi. To mutai ko? Yawwa, wa wallaitani qazalaka, ka bani kokowar kanka, walam taqul ko walam taqul li zalika, kuma baka gaya min haka ba. Ma'ana kawai ka bani bayan kanka baka ce min komai ba, tunda eh Walam taqul li za laka, yawwa, baka ce mini ba za wannan laka naka ne, za wannan ai haza ne, aka harfu tambiya. Walam taqul li, baka ce mini ba za wannan laka naka ne. Ina fata an fince ni. Yawwa, kenan baka bani haƙƙi na ba, ban ga alamun kuɗi gare ka ba, kaga ai babu zancen aiki. Eh, ya ce walastu mimman yabi'u naqdan bidainin, ni ho ba mutumin da yake sai da naqdan ba, abun da gashi a zahiri ana gani, bidainin da bashi. Don nan naqdan ba yana nufin kuɗi ba, don ba a sai da kuɗi da kuɗi, yana nufin bai yiwa ga abu zahiri ina da kaya kuma in baka su bashi, ni ba cikin waɗannan mutane nake ba. Wala yatlubu atharan, kuma bai neman kufai ko alama ba da ainin bayan zati. Ma'ana ga zati, to mi za a yi da neman kufai? Ana dubin sawun mutum gashi, ai sai in babu mutum na za a dubin sawun shi. Eh, wa in anta ko fa in anta, ya ce mi nadakhta, eh, radakhta birra. To fa in anta, in kai radakhta bil aini, ma'ana ka ba da kuɗi a hannu. Radakha, asalin radakha shine abu tattakewa abu, ma'ana in ka dan ɗebo ka bani, baskatawa yake nufi. Fi'ilin shi na radakha yana da fi'ili babi ne na fataha, sai a ce radakha yardakhu, fa'ala yaf'alu. Sannan kuma ana cewa fa'ala yaf'ilu, radakha yardikhu, mithlu jalasa yajlisu. Radakha lahu, kuma suna cewa radakha lahu ay az'ana, ma'ana yayi kankan da kai. Wa radakha shay'u, a'a, wa radakha shay'a, akwai radakha shay'a muta'addi kenan, sun kace shine daqqahu, ya nike shi, au kasarahu, ko ya karya shi, bil hajar, da duci. Amma yanzu larabci Laraba suna cewa radakha fulanun likaza, ma'ana wane yayi kankan da kai, saboda duk abin da ya tattake ai ya ba da gari ke. Eh, ya ce to fa in radakhta bil aini, in ka bayar, shine radakhta ko can menene shafin abin nan, bil aini bid darahim kenan, in ka ba da kuɗi a hannu, hujimta ko sai a yi maka ƙaho fil akhda'aini, akhda'aini a wato abin nan jijiyoyi guda biyu suna kira akhda'ain. Ba sani ko mun fahimta ba. Yawwa, akhda'aini lam yakaw huma irqani fi mawdi'il hijama, ma'ana jijiyoyi ne guda biyu an samu su al akhda'aini daga khada'a. In an ce khada'a yakhda'u, yayi mi? Yayi yaudara. To kuma asalin kalmar tana nufin ɓoyewa, saboda su jijiyoyin ɓoye suke, ba kowa ya san su ba sai wanda ke yin wannan aiki. Eh, khada'a yakhda'u, ba sani ko mun fahimta ba. Kai hattara, khada'a biddal, akwai khada'a, khada'a yayi kankan da kai, akwai khada'a biddal yayi yaudara. Ko ka dan bani? Yawwa, Alaramma ya ce to wa in kunta, in kuma ka kasance tara kana ganin ashuha, rowa, ko ba shine ashuha ba, rowa, ya ce mi aula, shi an mafi dacewa, wa khaznal falsi, riƙe taskance alfals Alaramma, wato kana iya cewa kuɗi. Eh, a galibin kuɗi an ce fals ana nufin kuɗi waɗanda suke an buga su ba na takardu ba, amma yanzu yare kawai an ce fals ko fulus, duk dai kuɗin ake nufi. An gane ko? To wa khaznal falsi, in kaga cewa riƙe kuɗi a fin nafsi ko a cikin ranka, ahla, shi fi ma daɗi ko, ya ce to faqra abasa, ka karanta abasa wa tawalla, ka juya. Eh, in kaga baka ba da kuɗi to babu zancen aiki. Ka ji wanda ya ci. Yawwa, khaznal fals, fals jam'in shi mi ana kiran shi, ana mishi wato jam'i aflus, jam'ul qilla, kuma ana fulus, jam'ul kathra. Fulus ala ramma, Laraba sun ka ce al fulus tughayyiru nufus. Eh, kuɗi suna canza rayuwa ko? Amma waɗansu suka ce a'a, da kuɗi da mulki da ilmi ba sa canza halin ɗan adam, suna bayyana halin ɗan adam wanda a ɓoye. In ka ga mutum ya samu kuɗi yana girman kai, dama mai girman kai ne, yana matsiyaci bai iya girman kai, kaga sai ɓoye, yanzu da ya samu sai ya bayyana. In ka ga mutum da bai zalunci ya samu mulki yana zalunci, to dama azzalumin ne, da mulkin ne bai da, yanzu da ya samu iko. In ka ga mutum da yana almajiri bai girman kai, yanzu ya samu ilmi yana girman kai, to dama girman kan gare shi can da bai samu abin da yake so ba ne.
Dama ba a gane halin ɗan adam sai ya cimma burinsa. Shi yasa da yawan mutane kana musu zaton mutanen kirki ne, sai sun kai ga matsayin da suke so sai kaga lamarin ya ɓaci. To alfulusu tughayyiru nufus, ko tuzhiru ma fi nufus, tana bayyana abin da ke cikin rayuwa. Alaramma, bale wanga zamani da ake ciki.
إن الفقير وإن أصاب غنيا كما لا ترى عليه مخيل.
A wannan ba shi ba ne. Wannan kamar yana nuna cewa kamar innal faqira, kamar nan yana nufin talaka, mutumin da yake da talakan zuciya, ko da Allah ya bashi kuɗi sai kaga yana harka ta matsiyata. Shine abin share ke so yi. An gane ko? Ba wannan ba ne yake ba da wannan ma'ana wanda kake so. Alaramma, ka karanta abiyat na Abul Aina, babu lokacin da za mu fassara su. Man kana yamliku dirhamaini ta'allamat shafatahu anwa al-kalami faqala wa taqaddama al-fusaha'u fastama'u lahu wa ra'aytahu bayna al-wara mukhtala لولا دراهمه التي في كيسه لرأيته شر البرية حالا إن الغني إذا تكلم كاذبا قالوا صدقت وما نطقت محالا وإذا الفقير أصاب قالوا لم تصب وكذبت يا هذا وقلت ضلالا إن الدراهم في المواطن كلها تكسو الرجال مهابة وجلالا فهي اللسان لمن أراد فصاحة وهي السلاح لمن أراد قتالا. Kaji abin da ka faɗa ba? Eh, yau haka tashi a gane yadda abubuwa suke. Mutai ko? Ya ce to faqra abasa wa tawalla. Abasa kenan shine ya daure huska, ko nan iktibasi ne cikin Alqur'ani. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Yace waghrub anni, ka juyar da huskarka daga gare ni, shine ughrub anni. Asalin shi daga gharuba ne, shine fakuwa. Gharabati shamsu, rana ta mi ta faku. To ughrub anni, ka tafi ka bar ni inda ba zan ganka ba. Gharaba wato ghariba yaghrubu, shi ko wancan gharaba yaghrubu ne, domin ya ce ughrub sai zaman to gharaba yaghrubu. Ughrub anni, shi ko wancan gharibati abin nan, gharabati shamsu taghribu hatta idza abin nan wajadaha taghribu fi ainin hami'atin wajada indaha qauma. To mutahi. To ughrub anni, ka tafi ka banni ko wa illa ko menene ko ba wa illa ce ba?
وإلا وقرب عني وإلا.
Wa illa, in ba haka ba, an gane ko? To shi nan wa illa uslubi ne na alhazfu kenan. Wa illa, in ba hakan gaba mu yi ta da kai. Ka san akwai lokacin da sun ka ce alhazfu aula, wato alhazfu aula min adh-dhikri. Akwai lokacin da a larabci shafewa baka kawo abu ba ya fi faɗin ma'ana fiye da ka kawo. Uslubi ne. Allah ce walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba, sai an kai shiru. Ina jawabin abin ga ko walau tara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba, sai an kai shiru. Ai la ra'aita amran aziman. An ka ce litadhhaba an-nasu kull madhhabin, kowa ta shiga wurin shi takdiri, shi yasa an ka shahi. Fa qala al-fata, sai yaro ya ce wallazi, na rance da wanda harrama, ya haramta saughal maini, tsara ƙarya. Saga yasugu shine tsara abu, ko ba karan ba ne? Eh, saga yasugu a ce ka kera abu. To sauga almain, almain ita ce ƙarya, daga mana mai yaminu ya tabka ƙarya. Akwai kuma mana yamunu, ya ɗauki nauyin abu. In tabe daga nan ka samu almu'na. Mun gane ko? Sai kai hattara. Yace to kama harrama saidal haramaini, kama yadda ya haramta farauta abin da ke cikin harami guda biyu na Makka da Madina. Ai Allah subhanahu wataala shine haramta ko? Kenan Allah shi haramta ƙarya kuma shi haramta saidul ma fil haramaini kenan. Inni la aflasu min ibni yawmaini, ya ce kai ni ne mafi talauci daga dan kwana biyu. An gane ko? Eh, Ibnu yawmaini. To ba sa abin da yake nufi da Ibnu yawmaini ba, ko can cikin sharha Allah suna kawo shi dan kwana biyu. An gane ko? Tunda dama duniya Laraba sun kace yawmul laka ad-dunya yawmani, yawmul laka wa yawmun alayka. Dama ita duniya dan kwana biyu ce. An gane ko? Yawwa. To yawmul laka wa yawmun alayka. Eh, wata rana kana da, wata rana baka da. To ban sa abin da abin nan ba, tana yiwa can cikin sharha, ƙarshen sharha ko sun kawo shi. Almuhimmu dai in an ce yaumaini tana yiwa a ce jiya da yau. Ka san wanda adda wayo duniya ba ta wuce jiya da yau. Ina fata an fahimce ni.
Akwai wani mutum da muka yi karatu da shi, ba zan faɗi makarantar ba, a wani gari. To dama ɗalibai kun san biro wani lokaci ba sai ka zo aron biro. To sai zo daidai tabulkin shi sai rubuta ba aro sai gobe. Ba aro sai gobe. To in ka zo yau sai ce ma ba aro sai gobe. In ka zo gobe sai ce ma ba aro sai gobe. Haka ƙari da mutane. Yace inni la aflasu, ni ne mafi talauci, mafi rashi, min ibni yawmaini, daga dan kwana biyu. Fathiq bi saili tal'ati ko fathiq, ka amince, bi saili tal'ati, da wato kana iya cewa godabi wanda yake kawo ruwa, shine sail ko sala yasilu, godabin da ke kawo ruwa. Anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha. Tal'ati kana iya cewa dan tudu na, shine tal'a. Tal'a, an gane ko? Tal'a shine dan tudu, amma nan yana nufin tal'a martafa min al-ardi wa man habata minha aidan fa huwa min al-addat. Kiran ka kai na, amma yana nufin ka yadda da sayil ruwan nan na tal'ati. In an ce tal'a kana iya cewa tudu na, domin ruwa daga tudu suna gangarwa su yi su yo ƙasa, kenan zai bashi, zai bashi, tunda in ma'ana in ya samu kuɗi kamar hannun shi zai zubo mishi shi ko sai ya samu. Kuma ko ramin ka fassara shi dai haka na, domin ruwa in suka zo daga tudu kuma za su zo cikin rami dai zuba dai za su kawo mu dai ko. Wa anzirni, ka jira min, ka jira, ka jira mini, ka saurara min. Anzarahu ko wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Qala anzirni ila yawmi yub'athun. Qala innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Da yawan mutane sai su aza an karɓa mashi dan addu'a amma ba karɓa ba. Qala anzirni, sai ce mi ila yawmi yub'athun, sai ce qala ila yawmil waqtil, ai ba guda ba ne. Man ta funu. Wallahi ku hattara, na rantse da Allah kalmomin nassi in kana musu kwasakkaran mahaukaciya za a waiwayo ka. Saboda mi? Saboda mu ba mu hankalta ma yadda kalmomi suke tahiya da hada su, ɗauka ɗina muka yi. Shi da ya ce anzirni ila yaumi yub'athun, ranar da za a tayar da mutane. Sai Allah ce qala innaka minal munzirin ila yaumil waqtil ma'lum. Shi shedan inda an karɓa mishi da lokacin da za a busa yaumi yub'athun, ai da bai mutu ba. Tunda bai ce ila yaumi yamutuna ba, ila yaumi yub'athun. Yaumi yub'athun har ranar da za a tada kenan ka aka shi. Sai Allah ce a'a, qala innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa zani kenan lokacin da kowa zai mutu kai ma mutuwa za ka yi. Wa nufikha fi suri fa sa'iqa. Aba arama wallahi ko ya tara kuma kwasan da su shi ai haka nan da wallahi an ka bincike ana gane ba hakan nan. Nassi yana buƙatar kowace kalima kai hattara da ita. Daga cikin irin wannan Allah subhanahu wataala ce wa inna alayka la'nata ila yawmiddin, kuma ce wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. To can cikin sad la'nati, can cikin Hijr al-la'nata, dan mu gane da kyau. Da alif wal lam da idafa aidu ta'rifi na malaman balaga sun tattauna me yasa can cikin sad an kace la'nati, can cikin Hijr an kace al-la'na. Akwai magana Ustaz Dr. Fadl Samarra'i cikin at-ta'bir al-Qur'ani ya kawo wannan, ya ce saboda can cikin suratul sad ya ce lima khalaqtu bi yadayya, tunda ya idafa halitta Annabi Adamu zuwa gare shi, to in ya bijire nan ma la'ana sai ai idafa ta zuwa ga Allah. To amma ba nan ba, da ya ce wa inna alayka la'nata, sai ce mi ina ne yawmuddin, ranar kiyama. To la'ana Allah ta tabbata gare shi har zuwa kiyama. To bayan kiyama fa akwai ta. Mi addalili? Saboda wuta zai shiga, wuta zai shiga. Kenan nan ko da an ce ila yawmiddin ba ana nufin shedan da yawmiddin ta yi la'ana ta kare ba shi aljanna za shi, ci gaba za ta yi. Me dalilin? Wuta zai shiga. La'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Gashi kuma ya shiga wutar. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq. Kawai sai ka zo ka ta kwasa nasi ragaga radda an ka waiwayo ka kuma ka fada cikin rami. Wallahi ku ya tara. Wa anzirni, ka saurara min, amin, ila sa'ati, har zuwa lokacin da samu yalwa. Sa'ati asalin shi wus'ati ne daga wasi'a, wato da abin nan ne sai an ka shahe wawun. Dama galibin masu hawa da wawun in an ka zo cikin abin nan sai a shafe ta. Wasi'a yasa'u, sai an ka ce wis'ati, sai an ka ce si'ati ko sa'ati.
An gane ko? Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, ai liyunfiq zu wus'atin ne. Kamar da an ka ce idatun, ai wa'ada ya'idu ne, wa'idatun, thiqatun wa thiqa yathiqu thiqatun.
Rahmati wasi'at.
Yawwa. Fa qala lahu shaykh, sai tsoho ya ce wai haka kai canka, inna mithlal wu'udi, lalle misalin alƙawali, ka gharsil udi, kamar dai shibka icce ne. An gane ko? Ba yiwa ka shibka icce yanzu kai mi kuma ka same shi yanzu, bai yiwa. Ina fata ana fahimta ta. Kenan kaga shi yasa ma Afirka ba mu ci gaba, dan babu mai shibka icce dan saboda na bayan shi zo su amfana. Su kuma Turawa sai su shibka abin da shekara 100 jama'ar da za ta biyo baya za ta amfane shi. Shi ne bambanci. Shi dan Afirka bai yarda da shi wani amfana da shi ba, sai dai shi shi amfana da abin da yayi. Ba za ta yiwu ba rayuwa haka nan. Bai yiwuwa ka ce kai duk abin da za ka yi sai dai kai abin da za ka yi. A'a, tuna al'umma ta gobe yana daga cikin tunani mai kyau. Amma shi dan Afirka ina ba ruwa ne, inda ya gina gida mai ɗaki huɗu da baraya mata huɗu ya tabka ɗaya, in ya so in ya mutu can duwar da ku ta ƙari gari. A me ya matsalar mu? Duk masu kula da al'umma a ƙasashen mu su ne ake yaƙa saboda rashin sanin ciwon kai. Duk wanda zai sadaukar da kanshi don al'umma ta ci gaba shi za a yaƙa a ƙasashen mu. Su kuma Turawa duk wanda zai sadaukar da kanshi don al'umma ta ci gaba to shi ne suke taimaka ma. Ya za a yi mu ci nasara? Masu taimakon al'umma suna cikin matsala har su gaji su kasa kuma a yi dariya. Ina tunani mai kyau. Ya ce to ka garsul udi, kamar ka shirya shibka icce ne kenan, ba a san lokacin da zai hito ba. Shi ne ake kira jam'in shi a'wad, ko ba ka nan ba ne? A'wad, al'udu jam'in shi a'wad, shi ko al'idu jam'in shi a'yad. Sai sun ka bambanta shi don saboda in sun ce a'wad sai shi bace a rasar shan udun na aka nuhi ko idun na. Shi ma idun asalin wawun din shi, asalin yawun din shi wawun ce, daga ada ya'udu ne, amma ba su kawo shi suka ce eid saboda su bambanta shi da ud. An gane ko? Yace to mi huwa baina an, ya ce ka garsil udi huwa baina an yudrikahu al-atab, shina tsakanin cewa halaka ta cin mai, shine al-atab. An gane ko? Halaka jam'in shi a atab, ba sai ko mun fahimta ba. Fi'ilinsa kuma babi ne na fariha yafrahu, sai a ce atiba ya atabu, ya halaka kenan. Ko kenan shi icce yana tsakanin halaka ta cin mai, au yudraka minhu rutabu, ko a samu amfanin shi, ma'ana ƴaƴan shi su fito. Babu tabbaci kenan. Ka ce mini kai min alƙawari, to kai alƙawarin ka yaro wa ya san lokacin da zai kai? Shine abin da yake nufi. Ar-rutabu shine kamar ka ce wato abin nan maga ko dabino wanda ya fito. Fi'ilin shi daga babi ne na kataba. An gane ko? In an ce wato rataba yartubu, rataba shay'u yartubu shine ma'ana lana, yayi tafshi. Kuma ana cewa ratabal hawa'u, an gane ko? Kenan iska yayi sanyi, ma'ana yayi dumshi, yayi lumshi kenan. Sannan ratabal balahu, an gane ko? Lana kenan, wahala. Idan dabino ya hito lana yayi tafshi, wahala yayi zaki, wanda aka ce ma maga, qabla an yasira tamran kenan, kafin ya zan dabino. Yace fa ma yudrini, mi ya sanar da ni, a yahsulu min udika janan, shin yana yiwa a samu ɗashe, in ji malaman zaure, janan ƴaƴa waɗanda za a tsinka su ne malaman zaure ce ma ɗashe alaran ba. Shin ana samu? Am ahsulu minhu ala danan, ko tana yiwa kawai in samu danan, wahala kawai, shine danan alaran ma. Asalin danan shine almarad, kalima ta danan tana nufin wato marad wa huzal da rama, ko rashin lafiya ko ramewa. Dama in mutum ya rashin lafiya zai rami ko. Fi'ilin shi sai a ce dani, wato daniya yadna, ko a ce dana yadni marida, ya yi rashin lafiya. An gane ko? Sai a ce danan, kuma ana cewa danan, kuma ana cewa dana'an. Sannan kuma ana cewa danatil mar'atu kafura auladuha, ƴaƴanta sun yawa. Shi ko kenan wannan daga dana yadnu ne, dana yadnu, ta aihi ƴaƴa masu yawa, danatil mar'atu. Amma shi ko wancan daniya yadni, daniya yadna da dana yadni, shi wannan nufin yara ne. Sannan illa sun ka ce ad-danwu, ad-danwu da dadun da nunu da wawun suna nufin alwaladu, ɗanka, ɗa kenan. Alaramma mun gano ko? Eh, amin. Kenan sai kai hattara da irin waɗannan fi'illan kar su juya maka. Eh, akwai na rama, akwai na ƴaƴa. Sannan ana cewa dana, danahu yadnihi, zara, ya ziyarce shi. In kace danahu ai zarahu, ya ziyarce shi, duk tana ɗauka.
In ji malaman larabci ba ni ba. Tau, am ahsul minhu ala danan, koko in samu wato warak abin nan rashin lafiya, ma'ana ba zan samu amfani ba. Thumma mathiqatu bi annaka hina tabta'idu, sannan mi an thiqa mi ke ba da yadda cewa bi annaka kai hina tabta'idu, lokacin da zaka nisanta, satafi bi ma ta'idu, zaka cika abin da kai alƙawali, ko ba ka nan ba ne? Me yake ba da wannan hujja? Wa qad sara al-ghadru, alhali ko yaudara ta kasance kat tahjil, kamar hasken nan na kwabri, alama ce ta kwabri daga wannan abin nan yubasu ummati ghurran muhajjalina min athari alwudu, haske ne na abin nan na kwabri ko yawwa, bayadun fi qawa'imil khayl kenan, qawa'imiha, yawwa kafafuwa, kamar zaka iske wasu dawakai ga su bakake amma fari ya bayyana a kafafuwansu, yana sa a bambanta su da sauran. Yawa kililin doki. Wa qad sara al-ghadru kal tahjil fi hilyati hadha al-jil, a cikin kawan mutane, hilya ta waɗannan mutane, ma'ana ɗabi'o'in mutanen zamani ta zama to kamar kawa gare su, sai ga mutane suna abin nan. Aljilu shine tsara ko jama'a, jam'in shi ajiyal, ko ba ka nan ba ne? Yawwa, ya ce to fa abin nan al-ghadru, Tughara'i a cikin Lamiyatul Ajam yake cewa ghadal wafa'u wa fadal ghadru wa infasahat masafatul khulfi bayna al-qawli wal amali. Ghadal wafa'u, al-wafa'u cika alqawli, ghada ya faki, daga ghada ya ghidu wa ghida al-ma'u, wa fadal ghadru, al-ghadru yaudara, fada ya yadu, fada ya fidu, ya ce wanfasahat masafatul khulfi bayna alqawli wal amali, yayi nisa yanzu tsakanin aiki da abin da mutane suke faɗa. Sai ga mutum shi ya cika mutane da surutu, amma ina. To sai ta mi fa arihni billahi min at-ta'dhibi, ka tseratar da ni daga mi, daga azabarka. Arihni daga raha yarihu, ya huta, akwai raha ya ruhu ya tahi, to arahahu kenan ya hutar da shi, daga raha yarihu ne an ka ƙara alhamza. Min at-ta'dhibi daga azaba. Warhul ila haythu ya'wi adh-dhibu, ka tahi inda adh-dhibu, dhibu ta sai an kai abin nan, ko ba garan ba ne? Kamar yadda Warshi aina karantawa, qalu la in akalahu adh-dhibu wa nahnu usbatun, ko ba garan ba ne? To ka tahi inda kura take kuka kenan, awa ya'wi, ko ba haka nan ba ne? Eh, kamar yadda Ibnu Qayyim ce bihi dhibu ya'wi kal khali'il mu'ayyali. Eh, to sai ce mi shi ko kai hattara daga al'azbu. Al'azbu shine ba al'azabu ba, akwai bambanci tsakanin al'azbu da al'azabu. Al'azbu shine tataccen ruwa mai daɗi. Wa ma yastawi al-bahrani hadha azbun furatun, daga azubal ma'u, yayi daɗi. Sai ce mi eh kai hattara kuma wajen dona yadni, akwai donna namanta, dona yayi rashin lafiya ko ya rame, da alif ne. Donna kuma yayi mi, yayi ruwa. Donna yadinnu, maruwaci. Wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin, ay bi bakhil. Sai ce to fastawa
فاستوى الغلام إليه.
Fastawa al-ghulamu ilayhi, sai yaro ya tsayo akan shi. An gane ko? Asalin shi sun kace daga sawa ne yaswi, in ji Larabawa. Asalin fi'ilin ana cewa sawa yaswi, ai tasawa, ya daidaita. Wasu sun kace fi'ili na sawa yaswi babu shi a Larabci, babu sulatin shi, lugha ce amiya. Wasu sun kace a akwai shi, sawa sawahu da sawahu duk ma'anar su ɗaya. To ni da kaji na gaya maka sun ce akwai saɓani. Fastawal gulamu ilaihi, sai yaro ya tsaye zuwa gare shi. Jam'i na al-ghulam shine mi? Al-ghilman. Wa yatufu alaihim ghilmanun lahum, kuma ana cewa aghlimatun, kuma ana cewa ghilmatun. An gane ko? Sannan shi kuma al-ghulamu jam'i ne na abin nan, jam'i ne na musaghar, ughailima. An gane ko? Ƙananan yara, to jam'i sai a ce al-ghulamu. Tana iya ɗaukar mufrad, tana iya ɗaukar jam'i na musaghar. Wa qad istawal khajalu alaihi, al-khajalu shine kumya, istawla tarin jaya, an gane ko, gare shi, ma'ana kumya ta kama shi, in ji malam Bahaushe. An gane ko? Al-khajal kumya, daga khajila yakhjalu, yayi kumya, fa'ila yaf'alu. Yace wa qala, ya ce wallahi na rantse da Allah, ma yakhisu bil ahdi, babu wanda yake saba alƙawali. Khasa yakhisu, ya saba alƙawali. Yace mi? Ghairul khasisi, Sai mutumin da yake kaskantacce, jam'in shi akhissa, ko ba ka nan ba ne? Khasis jam'in shi akhissa, kaskantattu kenan. To Allah kai mu da tsari. Al-khasisu al-waghdu, wanda yake al-waghdu wawa, shine al-waghdu ko mahaukaci, jam'in shi awghad. An gane ko? Al-awghadu, an gane ko? Wawaye ko mahaukata kenan. Ba mai saba alƙawari sai mahaukaci. Saboda mi? Saboda malam Bahaushe ce mai son gobe shi ga gyaran mi, gyaran hanya. Yace wala yaridu ghadir al-ghadri, babu mutumin da ke tis goma, inji malaman zauri, ma'ana ke zoma ghadir al-ghadri, burtalin nan ko mashayan nan ko tafkin nan, shine ghadir al-ghadri na yaudara, illa al-wadi'u, sai kaskantaccen mutum. Daga wada'a ne, shine kamar abin da an ka aje kaskantacce, kowa ya aje shi, sai ka kai ko ka ɗaukai sai ka yi sai. An gane ko? Yawwa, to shine wannan ghadir. Shi yasa za ku ga 'yan Shi'a sun haƙe ma hadisin nan na Ghadir Khum, man kuntum maulahu fa Aliyun maulahu. Sun ka ce ghadir, wannan ghadir da ake kira Khum, nan ne an kai wasiya ta Aliyu. Suna ta ba mutane wahala. To da ya ce man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu, ya ay wilaya bainal mu'minina mawjuda, ba sai bainal Ali wan nabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wal mu'minu wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya kyauta. Illa wadi'ul qadri, sai mai kaskantattar daraja. Allah kai mun tsari. Walau arafta man ana, da dai ka san ni wane ne, lama asma'tani al-khana, da baka ji yadda ni mummunan magana ba. Shine al-khana, mummunan magana. Al-khana, ka riƙe mummunan magana. Ana cewa khana fi kalamihi, ma'ana yayi magana mummuna. Daga khana yakhnu, khana yakhnu, alifkin tayi sama. An gane ko? Yawwa. Amma Laraba in sun ce khana dahar, khana dahar, an kai idafa, ana nufin masaibu dahar, musibun zamani. Sannan ana cewa khanal jiz'a ay qata'ahu, sai sun ka ce to ana kawo shi ne da mai ya'un kenan, khana yakhni ay qata'a.
الكلام الفاحش.
Eh, shine mummunan magana alarma. Eh, khanal jiz'a kenan sai zamanto mai khana yana iya ɗaukar khana, khana fi kalamihi da wawun ne. Shi ko khanal jiz'a ba mancan mai wawun ba ne, mai ya'un ne, mai khana yakhni ne. Ko kuma ya zamanto ma ana iya cewa khanal jiz'a ay qata'ahu. Ban ga sun kawo shi da ya'un da wawun ba, amma na mummunan magana sun ka kawo shi mai alif mai wawun. Yace to lakin naka, sai dai kai jahilta, sai ka jahilta, ka jahilta. Fa qulta, ko kace wa haythu lama asma'tani al-khana lakin naka jahilta, sai dai kai ka jahilce ni ko. Fa qulta, sai kace wa haythu wajaba, ko kuma
وحيث وجب.
Ina gani fa qulta, qulta ma qulta kenan, sai ka faɗi abin da ka faɗi gare ni. Domin wani lokacin kana iya faɗa mutum magana don baka san shi ko wane ne ba, ko ba haka nan ba ne? Za ku ga musamman masu da mai kuɗi da mai mulki da mai ilmi, ko ilimin addini ko ilimin boko, waɗanda ba su damu da sawa sutura mai kyau ba, sai ka iske in an zo wajen taro rena su ake yi. Shi ko dama in kaga mutum ya cika yawan shiga mai kyau, to alamun babu komi kenan. Allah, ban ce duka ba. Yanzu lakwal, lakwal alar makasan lakwal boko, wanda ga zuwa na farko sai ka iske wata ɗan riga ta ma shara shara ba a gane shi. Amma kaga masu safkin nan, a yi shiga, a sa suliye, a gyara takalmi, ana wani kallon abun ga, wallahi aran ma sai ka gane shi da dan mushuwar, wai in ya taka kasa sai ka ga ya fes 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 ya buge, wai bai son kasa ta bashi. Ko da aka zuwa sai ka iske shi da addarni. Yan mata waɗannan masu yawan ƙawan nan, waɗanda suna tahiya kamar shaho ƙasa na suka yi, ba taka tana suka ba in za a lakwal, sai ka iske ko da aka zuwa ba su iya komi ba. Wannan dai waɗanda ka gani da tsohon kana, sai ka iske su ne ke zuwa farko. Ko makaranta an ka zo, in ka ga wanda ya cika ɗan safi na wani abin nan da ɗan ver, ko da aka zuwa makaranta sai ka ji an ce wannan ajin farko na yake wajen har da ma shi baya. Ka san wanda bai son karatu bayan kullum na baya yake son ya koma. An gane ko? Sai ka iske wanda ake renawa shine wanda adda ilimin bai cika sawa sutura mai kyau ba. Galibin waɗanda adda ilimi sutura ba ta dame su ba. An gane ko? Saboda yawan tunani na ilimi da bincike. Abdulmumin Diop, masani na Niger, wanda ya kirkiro, wanda ya gano wannan system solar ko wanda tura sun sace, wanda sai mun kai su kotu su ba mu haƙƙin wannan abin nan. Yau shi ya kirkiro shi. To dan mi kamfanin duniya za su yi ba su ba mu haƙƙin mu ba? Droit ta invention ta shi ci. Amerika da Ingila da Rasha da India da Almanya duk da kaga suna aiki da shi, shine ya kirkiro wannan. Da Spain, duk duniya To kuma a ce duk kamfanin suna yi, kuma shi ya kirkiro wannan abin, kuma ba a hiddo wa haƙƙi su masanan su, ana hiddo musu nasu haƙƙi, mu kuma namu ba. Duk shekarun da an kai ai lissafi. Duk panneau solaire da an kai akwai haƙƙin shi a ciki. A kawo waɗannan kuɗi a gina al'umma, tun da ɗan al'umma na cikin Nijar an ka karantar da shi, an ka biya kuɗin da an karantar da shi ya kai ga wannan sani. Kuɗin na ƙasa ne. Droit d'invention dole a kawo ta. To kaga amma muna sai a taya ta wasa da irin waɗannan abubuwan. Allah, idan yau Nijar ta kai kamfanin duniya tun lokacin da sun ka fara, wallahi kuɗin da za a samu baka san yalla ma sun isa a aiki da su ƙasar Nijar shekara ma 50. Tun da ɗauki yanzu a shekara panneau solaire dubu nawa ake bugawa? Miliyuka. To idan waɗannan duk panneau an ka ce ga abin da za a bani, sai a koma tun lokacin da an ka fara bugawa Abdulmumuni, tun wancan lokaci zuwa yau panneau nawa an ka buga, to nawa za a ba da haƙƙi? Amma sai ce wai a'a, wai da ya kirkira shi wannan lokaci ba a yi kaza ba a yi kaza. Kai, ku kun ce naku sai an ba ku haƙƙi, mu ma namu sai an ba mu haƙƙi. A kai su kotun duniya, in ba mu ba mu gani ba wata rana za ta hito. To Abdulmumuni in shina yawo nan Yamai, nan Yamai in ka gane shi ba ka gane shi na. Bai sa sutura mai kyau. In ya ta ba da cours sai ya mance mota ma university ya tuwa ta yi. Duk wanda ya san shi ƙasa yake yawo wani lokaci sai ya baro mota university ya to nan ga yana yawo sama hanya ma kaɗan motoci su buge shi. Wata rana Kunci ya kai mai ziyara gida ne, kun ka san yara yanzu zamanin Kunci. Ai duk ƙauyukan da na Nijar duk shi ya musu système solaire wanda suke amfani da shi. Hammali sai Kunci ya kai mai ziyara gida ne, iske shi na cikin wani aiki. Ka san su masu abin da recherche scientifique nan da X da Y sun yi musu yawa cikin kai. Kunci yana mai tambayoyin wanga da kaza da kaza, na ce mai kai. Ya ce wanga aiki na na recherche na ilimi wanda bai shahe ka ba. Don Allah ta zo harkokin mulkin ka. Eh? Aha. Eh, Allahu Akbar. Abdul Mumuni Diop na ba gane shi. Kwarai ko, ba ka gane X da Y sun yi yawa cikin kai. Da kaga, wallahi da kaga mutum ya cika kula da ƙawa, galibi wallahi babu karatu. Galibi babu karatu. Saboda wai da rigunan na yanzu in ka dibi musamman ga fitina da muke cikin ta internet da sauransu. Muna ganewa da yawan mutane da kaga suna so su sa manya-manyan riguna, ba na ce duka ba, kuma ba na ce haramun ba ne. Amma galibin masu son a gan suturar su suna tumbotso cikin internet da wani abu, babu karatu. Mai ilimi bayanin shi ake ji, ba wai rigar shi ake kallo ba. In kana so ka sa riga ta miliyon 1, wando na miliyon 1, hula ta miliyon 1, takalmin miliyon 1, ka shiga motar miliyar 1, ka shiga gidan miliyar 1, ko mu ce biliyan, to wallahi in ka zo ka zamana za a saurari abin da za ka faɗa. In ka ɗauko mugun abu sai a waci. Don haka ɗaliban ilimi, 'yan ustazai, ku daina damuwa da riguna, ku damu da ku yi karatu. In ba ku yi karatu ba, wallahi duk kuɗin da ka samu zaka zan ɗan hayaniya. Kuma ƙarshe shaidan zai yi amfani da kai wajen yaƙar malamai. Saboda kai kana son dole sai ka zama malami kuma ba ka bincike. Kenan wani ya yi hankuri da duniyar, yana ce da binciken shi. Kai kuma baka yi hankuri da duniyar ba, ka je ka yi ciwaciwarka. An zo an ɗauko darasi an faɗi abin da kai baka yi bincike kan shi ba, ko da kana da ilimin yanzu ka bar ilimin ka koma neman ciwaciwa. Saboda ɗaliban ilimi yanzu suna ganin wai samun duniya shine karatu. In duk ka san duk 'yan siyasar duniya kaf, ka san duk shugabannin ƙasashen duniya kaf, ka san duk sarakan duniya kaf, ka san duk masu kuɗin duniya kaf, ka san duk ministocin duniya kaf, ka san duk ONG na duniya kaf, duk réseau duniya ka same shi. Ƙarya na in baka iya karatu ba da ka taho tambada ta zaka yi. Ka tsaya kai karatu. Karatu daban, sanin réseau daban. Shiga yawan biro da sauran wasu cuwa-cuwa don ka samu kuɗi. Yau don ka shiga mota, ita mota ita za ta karatu, ba sabka za ka yi ba. Wannan hayaniya na yi mutane barazana da waɗannan abubuwa, wallahi a daina. Diplôme bai hishe ka in duk in doctorat 500 an ka baka, in ka taho ba doctorat ba ita za a kara ba ta yi karatu, kai na za ka karatu sai a jiya. Duk jami'ar da ka yo karatu, duk ƙasar da ka yo karatu, duk suturar da ka sa, duk wanda ya ɗarme ma gindi a ilimi, in ba karatun na ba bai yi. Kakka ba ta kanka lokaci don kana da alaƙa da ɗan siyasa. Yo, shi ɗan siyasar da ya ɗarme ma gindi ko mai kuɗin da ya ɗarme ma gindi, shi a karatu shi awwa. Yana iya baka kuɗi, yana iya baka jari, ko ba garin ba ne, yana iya sai ma mota, yana iya sai ma gida, yana iya maka komai a kuɗi. Wannan la shakka fihi. To amma a karatu fa, Shi kai na ma za ka taimaka mai ciki. To ya za a yi kai ya ɗauke ka ka je ka yaƙi masu ilimi? Kaga ba zai yiwa ba, bai dace ba. Za ka ɗaliban ilimi ku yi hattara, kada masu kuɗi su yi amfani da ku da 'yan siyasa da masu mulki da waɗansu mutane masu ɗan wani matsayi, saboda suna ƙiyayya da wani malami, kai kana almajiri, a ɗauke ka ɗan kanzagi, karen farautar wani mutum don saboda ka yaƙi malamai. Wallahi hanyar halaka ce. Amin. Shi ina na muke? Wa haythu wajaba an tasjuda, inda ya wajaba kai sujada, bulta, sai ka yi hitsari, bala ya bulu. Balarabin nan da ya hitsari a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba karan ba ne? An ka zaburo ce a ku dakanta, ku bar shi. Sai da ya kare ya ce ku zuba dalwan ko a zuba abin da guga guda ta ruwa. Saboda mi? Saboda in an kore shi gudu zai yi dushe watsa abin. Da yawan mutane ba su kallon maslaha, sai su ce wani bai kaza, bai kaza. Kai baka san dalili ba. Wani abu in ka ga ba a yi shi ba, wai ba a yi ba ne, walla wata banna ce ake kallo da tafi wannan. Dole sai kuna hankalta ma masalih. Wani abin ana iya aikata shi, amma sai a fahimci an aikata shi yanzu ɓanna na, sai a bari har zuwa gaba. Wata magana ana iya faɗin ta a yanzu na, amma an faɗe ta sai ta jama musulunci ɓanna, sai a bar ta har zuwa gaba. Muna gane wannan? Yawwa, na mancewa da wani hadisi da cikin Sahihul Bukhari wajen inda ya zancen udikin nan, ya ce ka gharsil udi, ya ce huwa an yudrikahu a inda ya zancen ka gharsil udi ko yawwa, inna masalul udi ka gharsil udi, kamar shibka icce, yana nufin icce ba a shibka shi yanzu ya fito yanzu ya yi ƴaƴa yanzu, ko ba ka nan ba ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum a cikin aljanna zai ce ma Allah, Allah zai tambayi ƴan aljanna bi kake so, sai ya ce shi yana son shi shibka shi noma. Sai a ce mai to bismillah dan adam, sai a buɗe mai gona, sai ya je ya shibka, yana shibka tana hitowa yanzu, tana yin ɗiya yanzu. Ina fata mun fahimce ni. Sai wani balarabin kawai shi nan sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanga alamu ga alamu wanga balarabe da ka faɗe wani mutum, ya ce ba ƙurai na don mu ba mu wanga aiki. Kenan wa haythu wajaba an tasjuda bulta, daga bala ya bulu ne ko shine yayi fitsari, bulta, kamar qala ya qulu sai a ce qulta. Yace wa ma aqbahal ko al-ghurbata ko wal iqlal, mi kai mamakin al-ghurba baƙunta, wal iqlal da talauci. Ga mutum talaka kuma gashi bako, kaga banna ta yi. Domin in kana gidanku ko kana da talauci da ka san gayu da ma ga talauci amma kuma gida shike, da an ji masu shi kewa ya buge tuwo. Eh, sai shekara 10 yana canye mu tsoho tuwo, wai kuma shi na da baban shi bai iya faransai ba. Yau kai da ka iya faransai, me faransai an fara maka? Ni dai na san da wanda ya noma ya samu haci buhu 100 Alaramma, da wanda ya iya faransai amma bai da kotiya guda, wani na alaramma. Eh, to ku kai ka iya faransai kuma baka da kotiya guda. Yau faransai yare na fa. Eh, ka gani da haka wallahi ai hattara. Wa ma aqbaha al-ghurbata wal iqlal, kai mamakin talauci, a gurba bakunta ko kaga daga al-gharaba ne, kamar abu ya faku, saboda in kai yi balaguro zaka faku ba a ganin ka. Shi yasa Larabawa suke cewa as-safaru maqbaratul ahya, balaguro kamar kabarin masu rai ne, saboda sai ga ɗakin kama sai an zo a ce kai Allahu akbar, ina wani yayi balaguro. To musamman in balaguron mai tsawo na, shikenan sai ga ɗakin ka yayi kura, in baka yi annabi ma kayan ka zo duk kayan ka ma an yi face-face da su. Min al'azab, shi wancan qit'a ne min al'azab, kamar qit'a ce ta azaba, akwai wahala cikin shi. Amma maqbaratul ahya shi yana nuna cewa kamar in ka tafi ba a ganin ka. Shi qit'atun min al'azab kai kanka ne yake zuwa, cikin hadisi na Ummul Mu'minin Aisha. An gane ko? Al-iqlal shine talauci ko? Yawwa, al-iqlalu talauci, daga qalla ya qillu ne, abu yayi karamci, to aqallahu Allah ya karamta mishi da arziki, sai an ka ce iqlalun. An gane ko? Yawwa, sha'ir ya ce ma ahsana ad-din wa dunya idha ijtama'a. Menene kai mamakin kyawun addini da duniya in sun haɗu? Allah ya ba mutum addini kuma ya ba shi duniya. Allah yana iya yin haka. Ko haka nan ba ne? Annabi Sulaiman alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atammu taslim. Kaga ga annabta. In an ce manzo, an ce manzo ne, ai an kai ƙarshen daraja ta addini ko? To kuma gashi sarki wanda ba mulkin mutane ɗaya ba, har da aljannu. Mu ko nan mutane yanzu aljannun ba suka tsoro suna, shi yasa suka alaka da bokaye da abin ga a tare musu aljani dai. To shi Annabi Sulaiman har aljannu shi mulki. An gane ko? To kuma abu na gaba kuma gashi mai kuɗi, duk abin da yake so ana yi mai. To kenan kaga Allah ya hada mai ad-dunya wal akhirah. Shi yasa in ka zo ka ce rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Da daddare sulusul akhir min al-layl kai wagga. In ka tayi Makka ga ka zo ka ce Allah duniya fulus, فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah adda duniya adda lahira, kullum ka roki Allah duniya da lahira. Kuma ba abin da zai ragu don Allah ya baka duk abin da kake buƙata. Don haka kawai ka zo ka tada zancen duniya, duniyan bi duniya da lahira don na Allah na, to ka roki Allah ya baka duniya da lahira. Wani mutum zai taya Makka, nice mato dibo, ban son ka kamin tafi da duma, ban son riga, ni duk wanda zai taya Makka gakka kamin riga, gakka kamin dabino, gakka ko mi ban son ka kamin. Abu guda nake so, in ka zo ka yi min addu'a, kuma abu biyu na nika so kawai da ka roƙan min su gakka ƙara. At-tafawwuqu fi khairi dunya wal akhirah. Ni ba kawai da ka so kenan arma in ka zo kawai ka roƙan min wannan. Eh, at-tafawwuq fi khairi dunya wal akhirah. Yace to wa ma aqbaha al-ghurbata ma ahsana ad-din wa ad-dunya idha ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal iflas bir rajuli. Kuma babu muni irin a ce mutum shina kafiri kuma gashi matsiyaci. Kaga abin yayi yawa kenan. Sha'ir ya ce ba ni ba ha, ya ce to wa ahsana qawla man qala, kuma kai mamakin kyawun mai faɗa abin da ya faɗa. To nan na za a tashi sati mai zuwa in Allah ya kaddara. Abin da ya muka faɗa ya zama to dai Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.